A'udhu billahi samil alim min shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ayyuhal mustami'un alkiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwan nan naku ne Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Yau ya zo kan wani tsiro mai albarka, mai ban mamaki, wanda yake ɗauke da tagomashin albarka. Gashi kana ganin sa ciyawa ne, amma ba ciyawa ba ne, wato ayar Allah ne. Ni na ce inna fi zalika la'aya, inna fi zalika la'aya, inna fi zalika la'aya. A cikin wannan tsiro akwai ayoyi na mamakan ƙudurar Ubangiji. Ba wani tsiro ba ne ɗan uwa, tsiro ne da ƙasar Hausa take kiransa gabaruwar ƙasa. Gabaruwar ƙasa. Muna cewa bagaruwar ƙasa, muna cewa gabaruwar ƙasa. Duk wanda ka faɗa ya yi. Kuma shi dangi ne na kasiya. In aka ce kasiya, akwai kasiya sana, wato akwai kasiya tora, akwai kasiya occidentalis da turanci. To shi wannan wato sunansa Cassia mimosides, Cassia mimoside, Cassia mimoside. Kuma ana kiransa Chamaecrista mimoside, Cassia sana, a Cassia mimoside and Chamaecrista mimoside shine sunansa na ismul alami, wato botanical name. Bina a hankali ɗan uwa.
Yi searching ɗinmu a YouTube channel, ka sa Salihannur TV domin samun sababbin lakcocinmu, sai ka danna subscribe. Idan kana so lakcocinmu su faɗo kan wayarka, to danna ƙararrawa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a kan YouTube channel Salihannur TV. Taku ce.
Wallahi na ce inna fi zalika la'aya, inna fi zalika la'aya, inna fi zalika la'aya. A cikin wannan akwai ayar Ubangiji. Ka gan shi dai tsiron bagaruwar ƙasa. Wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Wa fil ardi ayatun lil muqinin. A cikin shimfiɗar ƙasa akwai abubuwan mamakan ayoyin Ubangiji. To wannan tsiro ayar Ubangiji ce. Ɗan uwa, wannan tsiron da kake gani, wallahi azim, shine wanda da za ka ɗebe shi ka sha shi cokali ɗaya, duk wani abin da zai iya harin kashe ka na guba kai tsaye, a ce ka sha shi, ka sha shi da minti 15 ko 20 ko awa 1 zuwa 2, a baka shinkafar ɓera, billahi azim abinci ce. Ko a baka fiya-fiya, billahi azim abinci ne. Ko a baka wato ainihin abubuwa da za a yi toxification ɗinka, an fahimta ko, wallahi abinci ne. Shi wannan sunansa anti-guba, anti-guba. Yana daga cikin abubuwan mamakansa, ɗibansa ka sha kawai garinsa a nono, to boosting immunity yake. Duk abin da zai hana cutuwar gangar jiki a wannan lokacin ka same shi. Kenan kana babban ma'aikaci, kenan kana babban basarake, kenan kana babban ɗan kasuwa, nemi wannan gari ka ajiye a gidanka, duk lokacin da za ka fito ka ɗebe shi ka sha. Wallahi in an baka guba, billahi azim guban nan ta zama abinci a gurinka. Guba ta zama summun ƙatil mai kashe mutum. To wannan magani, kamar da na ce ma antitoxics, duk masifar mummunan ciwon ciki maganinsa ne. Ƙurajen ciki, wato internal fat, Swelling, duk wani kumburi and rashes, internal fat, wato halittu na cikin gaɓoɓin jikin ɗan adam. In ka sha wannan da nono, da fura, da kunu, ko ka zuba shi haka garinsa ka sha, wallahi malam, ina shiga zai fara ƙone duk wani ƙuraje a cikin cikinka. Gashi nan muna shan tarkashen magunguna da za su iya cutar da mu, su haifar da ƙuraje a ƙoda, su haifar da ƙuraje a huhu, su haifar da ƙuraje a tumbi, su haifar da har da wannan manyan hanji da ƙananan hanji, ko hanta ne, ko saifa ne, ko zuciya ne, in dai ƙurji ne, ƙuraje ne ko wasu kumburi, ga magani Allah ya kawo. Shi isa muka samar da shi, muka sarrafa shi, muka niƙa shi, muka yi fodarsa. Ko yanzu kai da kake ji na, idan kana buƙata, ba ni oda duk garin da kake, wallahi azimu in kawo maka shi. ‘Ya'yanka za su fita, kai ne za ka fita, a kana jin tsoro ne a gidanka ko kana jin tsoron wajen aikinka, zuba shi ka sha. In an kawo maka wani abu ko a ɓoye ne, billahi azim ka sha shi, wallahi ba abin da zai ma. Da za ka sha shi a kawo ma fiya-fiya ko shinkafa ɓera dangane da wai a ce za a kashe ko a kawo maka wata guba, in dai ka sha wannan ka fito, alfarma ta Annabi Muhammadu da soyayyar Annabi Muhammadu, inna fi zalika la'aya, ayar Allah a cikin wannan tsiro za ka yi mamaki. Ɗan uwa, banda boosting immunity da yake yi, wato da akwai wata cuta da ake kiranta bulala. Bulala wato ƙuraje ne suke fitowa wanda ba'arinsu masu HIV ne, ƙurajen nan suke ɓata musu fata. Ɗebi wannan, zuba shi a nono, ka kwaɓa shi, ka shafa, ka kwanta bacci, ka tashi ka ga yadda ƙurajen za su zama. Yadda yake kashe ƙurajen waje haka yake kashe ƙurajen ciki. Kenan za ka yi amfani da shi wajen kansa, za ka yi amfani da shi dukkan wasu abubuwa da za su iya taɓa alfarmar gaɓoɓinka. Huhu ne, ƙoda ne, saifa ne, pancreas ne, a manyan hanji ne, a ƙananan hanji ne, da duk abin da ike akwai. Ni Nura Salihu Adam na baka alfarmar wannan abu kai amfani da shi. Daga ƙarshe ina so in nuna maka ƙasashen da suka ci gaba masu bincike, na faɗa na ƙara faɗa, Cassia mimoside da ita ake cire duk wani guba na magani. Shine za ga magani ya tashi fresh, itashi free of side effect. Da wannan China take cire guba a magani, da wannan ƙasashen da suka ci gaba suke cire guba a magani. Mecece ita? Ita ce gabaruwar ƙasa, garin gabaruwar ƙasa. ‘Yar uwa, ɗan uwa, aboki, basarake, ɗan siyasa, manya-manyan attajirai wanda suke jin tsoro, ku ɗebi wannan ku dinga amfani da ita ba don komai ba, don ta ba ku kariya na guba. Anti guba ne, wallahi azim anti guba ne. Na gode, ɗan uwanku Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi Salihan Nur, a tsiran da ake kiransa Shama Kirista Mimoside, Shama Kirista Mimoside, ko kuma in ce Shama Kirista a Kasiya Mimoside, wato bagaruwar ƙasa. 08033765825, 08033765825. Nura Salihu Adam, wanda ake laƙabi da Salihan Nur. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A tsiran gabaruwar ƙasa, salamu alaikum. Garinsa ko a gurinmu baka san shi ba, neme shi a gurinmu kaga abun mamaki zaka samu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yi searching ɗinmu a YouTube channel ka sa Salihan Nur TV domin samun sababbin lakcocinmu, sai ka danna subscribe. Idan kana so lakcocinmu su faɗo kan wayarka, to danna ƙararrawa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a kan YouTube channel Salihan Nur TV.